أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da karatun da muke a cikin wato tarihin magabata. Darasin da ya gabata mun ɗauko harkon labarin Ummu Aiman, wadda ake kiranta da Baraka, inda muka kawo har labarin wato inda har aka kai ga wato labarin mijinta shine wanda ake kiran shi da wanda shine ake kiran shi da ga shi nan Zaid bin Harisa, wanda muka kai har inda ma aka samu karuwa ta ɗansu wanda ake ce mishi Usama bin Zaid. A inda Malam Ismail ya tambayi ɗaliban shi cewa, ya ku ɗalibai, ina tambayar ku cewa bayan kawo musu labarin ita Ummu Aiman wato Baraka, cewa yana ɗaukar ta, wato Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana ɗaukar ta a matsayin uwa a wajen shi, domin wato ta kula da shi bayan rasuwar mamar shi kenan. A kuma ƙissar da ta zo cewa kuma ita ce wato matar wadda wannan aura wanda ake ce ma Salman a Zaid bin Thabit bin Zaid bin Harisa, wanda shi ne masoyi a wurin Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Annabi yana son shi, yana ƙaunar shi. Sannan kuma sai Mala ya ce ma ɗaliban shi, ya kuke gani idan aka ce ga wannan Zaid kin wato ya samu ƙaruwa ta ɗa, ya Annabi zai ji a rayuwar shi? To sai Mala yake ce musu, ai lalle wannan shine abin da wato ya faru da Zaid ya samu ɗa, Annabi ya ƙaunaci wannan ɗa, shine ake ce ma Osama bin Zaid. Kamar yadda wancan darasi da ya gabata mun ji yadda Malam ya tambayi ɗaliban shi cewa ya suke gani idan hakan ta faru. Sai ɗaya daga cikin ɗalibai ya ba da amsa, shine Ahmad, a madadin ɗalibai ce lalle Annabi zai ji daɗi wannan labari na kasancewar Zaid ya samu ɗa, zai farin ciki da wannan, domin yana ƙaunar Zaid, yana son shi sosai. Ana ce mishi wato hubba Rasulullah, Annabi yana son shi, yana ƙaunar shi. To shi kuma wannan Usama ɗan Zaid sai zamo Annabi yana ƙaunar shi, shi ma yana son shi sosai. Ana ce mishi alhubbu ibn alhubbi kenan, abun ƙauna ɗan abun ƙauna, ko masoyi ɗan masoyi, wato wanda ana son shi ana son baban shi kenan. To shi ne malaki ce ɗaliban shi haka abin ya kasance bayan wato Zaid ya samu ɗa Usama, aka zana mishi Usama bin Zaid, Annabi ya so shi, ya ƙaunace shi a rayuwar shi so mai girma sosai, aka mishi laƙabi da cewa alhubbu ibn alhubb. To sai ce wannan shine labarin da za mu yi a yau na wannan sahabi ko wannan sahabbai, wato tun daga shi Zaid kin har zuwa ita Ummu Aiman da kuma ɗansu wanda ake kiran shi da Usama. To ya ce wannan shine labarin mu a yau, ji malam. Sai Malam Ismail ya ci gaba da kawo ma ɗaliban shi labari na wannan sahabi ko sahabiya Ummu Aiman wato Baraka. Sai ya ce lalle soyayyar da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya nuna ma Usama ta wuce misali, ta wuce ba za a iya misalta ta ba, ya so shi sosai sosai. Sai su yake cewa wato wannan Usama kin yana kusan wari da wato ɗiyar Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wato ɗan gidan Fatima, yani Zaid, Usama ɗan Zaid yana wari da su Alhassan ko Alhussein, shine abin da yake magana. Ya ce wato yana ɗaya daga cikin shekarunsu, za a iya misalta shekarun shi wannan Usama ɗan Zaid da ɗaya daga cikin ɗayan wato ita Fatima ko Hassan ko Hussein. Anan ya kawo shi ne Hassan ɗan Aliyu ɗan Abi Talib, Allah ƙara musu yarda, cewa warin shi ne Usama ɗan Zaid, amma kuma Allah da ikon shi sai ya hito yana da launi na baƙi kenan.
Wato yana da alamu na shakalkin shi baki haka, wata shi baka ce, bai hito hori ba kamar da sauran wato kabilar Laraba suke warwaro. Sai ya ce yana kama, amma kamar shi kuma tana da kama da uwayen shi, duk da gashi baki ne amma kamar ta ya kama uwayen shi kenan. Sai yake cewa amma shi Alhassan fatar shi hwara ce, wato hwari ne shi, yana da horin huska, ya yi kama da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, domin jikan shi ne, wato ɗan gidan Fatima ɗiyar Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya kasance wato yana sanar da al'umma yin adalci a tsakanin ɗiya da kuma yin tausayi ga ƙananan yara. Ya kasance yana wasici ga al'umma su ƙaunaci ɗiyansu, su tausaya musu, su zama masu tausayi ga yara ƙanana. To Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya kasance yana tahowa tare da Usama a kowane lokaci, yana ɗauko shi sai ya aza shi bisa ga wato ƙahar shi kenan, ya aza shi bisa kusan gwiwar shi, irin inda ake aza yaro ya zauna kenan. Sannan kuma Alhassan da Aliyu ɗan Abi Talib shi ma sai ya ɗauko shi aza shi ga ƙahar shi guda, kamar ka zo da yara misali tawaye, ka aza guda ƙahar ka ta dama, guda ƙahar ka ta hagu, kana zaune suna wato bisa ƙahunka kenan. To haka Annabi yake yi ma Alhassan da kuma Zaidu, ko kuma in ce Usama ɗan Zaidu kenan, domin kusan wari-wari ne. Sai ya riƙo su wani lokaci kuma ya tallabo su, ya riƙe irin haka. Ka san in ka ɗauko yaro ka tallabo shi, za ka riƙe shi da hannu haka, yana ga gabanka ka tallabo shi. In kuma ka zauna sai ka aza shi ga ƙahunka, ga gwiwanka. To irin da yadda ake renon yara, za ka isko yaro in aka ɗauko shi tallabo shi ake da hannu, a rungumo shi ga gaba a riƙe. In kuma ya zamna sai a aza shi ga ƙahun, a aza shi ga cinye ya zamna. To Annabi yana musu haka, ya ɗauko Hassan da kuma shi Usama ɗan Zaid yana tahowa da su, yana tausaya musu, yana ƙaunar su, yana kuma wato renon su kenan. Sai Allah wato sai Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana addu'a yana cewa Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbuhum fa ahibbuhuma. Allah, ina son wa'annan ɗiya kenan, ina ƙaunar su, Allah ka so su, ka ƙaunace su kenan. Annabi yana son su, yana ƙaunar su, yana roƙon Allah sanya su a cikin bayan da yake so yake ƙauna. Suka ce wato Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ga wata rana ya taho a ƙofar gida, sai ya ga wato wannan ya samu rauni, wannan Usama ya samu rauni, kamar wani abu ya ji mishi haka, jini na zubar mishi ga kai kenan saboda wannan jimuwar da ya yi. Wato sai Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya yi ma Aisha ishara, Allah ƙara mata yarda, akan ta ɗauke shi ta wanke mai jina daga wannan rauni da ya samu. Wato to ita bata ji daɗin wannan abin ba, kamar yadda suka rawaito cewa saboda kasancewar wato Usama ɗan Zaid baƙi ne, baƙin launi ne shi, sai bata ɗan ji daɗin ta taɓa shi ko ta kula shi irin haka nan ba. Ya san wani lokaci rayuwa da yadda take, za ka isko wani abun wani bai kwanta mishi a rayuwa ba. To Annabi da yamma Aisha ishara kamar ga yaro ya ji ciwo, ta ɗaukai ta wanke mai kai ko ta shahi mai jini, sai bata ɗan ji daɗi haka nan ba dai. To Annabi ya ga abin bai mata ba, sai ya shi da kanshi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya zo ya wanke mishi jinin, ya shahe mishi kenan. Kaga rayuwa da take kasancewa, kowa da abin da ran shi ga ran shi yake wato yake ji da wanda baya ji kenan. Akwai abin da ga ranka bai kwanta maka a zuciya ba, kaga ba za a zargi Aisha ba kasancewar ba ta yi wannan ba, kawai abu ne a zuciya bai kwanta mata ba irin haka ba ta yi wannan abu ba, ta ji daɗin ta kula irin hakan ba. To shi yasa da Annabi ya ga abin bai yi ba, ba ta ji daɗin taɓa shi ba ko ta shahe mai ko wani abu, sai shi da kanshi Annabi ta yi ya ɗauki wannan mai ake kiran shi Usama, ya je shahe mishi jini daga kanshi kenan. To da haka Annabi yana ƙaunar shi, yana son shi, duk da kasancewa shi baƙi ne, wato yana da baƙin fata. To sai dan saboda Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi wato ya nuna tausayin shi ga ƙananan yara kenan.